Tattalin arziki ya tsuke, mutane sun ji a jikinsu ta dalilin Eh, suna ji a jikinsu.
Suna ji a jikinsu ma. Present continuous tense.
Eh, present, yes. Eh, gaskiya ne, ba wanda zai musanta haka.
Ba wannan gwamnatin ta Tinubu ana zargin ta da cewa ta taimaka wajen haɓɓafa talauci ga al'umma. Na farko da ta cire tallafin man fetur a ranar da aka rantsar da shi.
Inda ba a cire tallafin man fetur ba, da yanzu duk shekara gwamnati tana kashe akalla tiriliyan 10 ko tiriliyan 15 wurin kawai biyan kuɗin tallafi Na man fetur.
Na man fetur. Najeriya tana samun riba, amma kuma kuɗin sai mutane su dinga tantamar me ake yi da kuɗin, sannan at the same time gwamnati tana ƙara zuwa tana ƙara ciwo bashi.
Abin da ake so a bukata a shugaba shine matsala ta faru, shugaba ya san da wannan matsala, kuma ya ɗauki matakin warware wannan matsala, kuma ya san gamsar da 'yan ƙasa cewa wannan matsala ga matakin da ake ɗauka kuma zai warware. Cire tallafin man fetur yana daga cikin abin da ya sa yanayin tattalin arzikin Najeriya ke ciki a halin yanzu. Amma kuma inda ba a cire shi ba, da yanayin da ake ciki kuma sai ya fi yadda ake ciki yanzu.
Ko?
Yes.
Farfesa?
Eh, kamar kai ne yanzu.
Masani ko kuma ɗan jam'iyyar APC?
A no.
Saboda kare gwamnati.
No, no, no.